Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai na yau da kullum, musamman na cikin masana'antar Kannywood, da haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Ta saba kawo muku labaran abin al'ajabi, abin dariya, abin ban tausayi, haka zalika abin al'ajabi. Kamar kullum, yau AMD TV Hausa tana ɗauke da labari ne akan shahararren jarumin Kannywood wanda kowa ya fi sani shi da Adam A. Zango. Adam A. Zango ya sake bugun ƙirji zai bayyana wani fim nasa da yake ɗauka, ko kuma in ce ya bayyana wani fim nasa da yake ɗauka. Domin ƙarin bayani sai ku danna mana subscribers kuma ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa kafin mu shiga cikin labarin tsindim gadan-gadan. Hakika jarumi Adam Zango jarumi ne wanda ya kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kuma wanda za mu iya kiransa da zakaran gwajin dafi wato a masana'antar ta Kannywood. Babu shakka jarumi Adam Zango yana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood waɗanda suka ga jiya suka ga yau akan harkar shirin fim ɗin. Kamar da yadda kuma ya saba da fito muku da fina-finai masu kyau kuma masu ƙayatar da ku. Musamman yanzu ma ya sake fito da wani fim nasa mai suna Asin da Asin. Yayin da kuma ya bayyana wa mutane cewa a wannan wata insha Allahu zai saki wannan fim, sai dai kuma yayin da muka hango bidiyon sa yana mai bada haƙuri a bisa cewa ba zai samu fitar da wannan bidiyo nasa ba, wato ba zai samu fitar da wannan shirin fim nasa ba kamar yadda ya yi alkawari, duba da waɗansu dalilai da suke faruwa. Hakika jarumi Adam Zango ya fara bayanai kamar haka ne a cikin bidiyon nasa da yake bayyana wa mutane cewa sai dai su yi haƙuri a bisa wannan matsala da ta auku, wanda shi ma ba son kansa ba ne. Son samu ne ya faranta wa masoyansa waɗanda suke ƙaunarsa da gaskiya a bisa sakan masu wannan fim. Ya faranta masu rai duba da yanayin yadda suka nuna mai suna ƙaunar fim ɗin, kuma ba ta dalilin kowa ba sai ta dalilin nasa da kuma irin ƙaunar da suke mai, to kuma al'amarin ya kasance nasa ne. Hako dole ne su daɗa ƙaunatar abin. To shine ya fito yana mai bada haƙuri a dangane da wannan matsala da ta auku, wanda kuma ba kowa ne zai iya gaya muku ga dalilin ba sai wanda ya gane wannan al'amari. Ba komai ne yasa Adamu Zango ya fito yake ba da haƙuri ba a dangane da wannan al'amari, ba kuma wata babban matsala ba ce, sai dai kuma babban matsala ce ta wani ɓangaren, tunda al'amari ne na rauni wanda kuma larura ce wacce ta shafi jiki. Babu shakka Abale ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman fim ɗin ne, kuma kowa ya san Abale mutum ne wanda yanzu haka zakaransa yake carawa a masana'antar Kannywood. Babu shakka Abale yana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman cikin fim ɗin Asin da Asin na Adam A. Zango. To babu shakka Abale ya samu jin rauni a hannunsa, dalilin da ya sa Adamu Zango ya fito yana mai bada haƙuri akan cewa an masa alƙawari mutane cewa za a fito masu da wannan sabon fim nasa, ba a samu damar fito da shi ba. To wannan dalilin ne ya sa fa ba a samu damar fito da shi ɗin ba. Kuma Asin da Asin fim ne mai dogon zango mai kuma jan hankali, fim ne wanda ya haɗa abubuwa da dama a cikinsa. Kuma Adam A. Zango ya ƙara da cewa mafi akasarin mutane masoyansa suna ganin cewa kamar tsayawa aka yi da wannan shirin fim, kamar yadda aka tsaya da shirin fim ɗin Farin Wata Shakallo. Ya fito ya bayyana cewa shi kan shi Farin Wata Shakallo yana nan ana ci gaba da ɗaukarsa, saura kaɗan shi ma a fito da shi. Don haka shi ma wannan Asin da Asin ɗin yana nan shi ma akan gaba. Duk yake da fitowa, ba wai nan da wani lokaci ba, alkawarin da ya ne yake ganin kamar ba lalle ya cika ba. Yasa ya fito yana mai bada haƙuri. Kuma sanin kanku ne kun san cewa jarumi Adam A. Zango ya shahara wajen kawo abubuwa da suke mabambanta da sauran irin hauran fina-finai na cikin masana'antar Kannywood, musamman wajen faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Hakika jarumi Adam A. Zango ya ƙware wajen sarrafa fim, ka ga abu kamar almara, kamar a gaske. Babu shakka jarumi Adam A. Zango ya ɗau alkawarin faranta ran kowa duk ranar da ya fara fitar da wannan fim nasa mai taken Asin da Asin.
Sai dai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin duk yadda ta kasance za ku ji daga bakinmu, kuma idan an fara sakin wannan fim, insha Allahu za mu fara saka muku shi. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar tamu mai inganci, AMD TV Hausa. MDTV Hausa ita kaɗai ce ta yaɗe ƙwallo wacce take ɗaukar alƙawarin kawo muku abubuwa masu nishaɗantarwa, kuma ta kawo muku, kuma take kawo muku labarai da su ba tare da sun huce ba. Ta hanya ɗaya ne za ku ci gaba da samun wannan garaɓasa ta wannan tasha, ta hanyar danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa gami da comment kuma da liking. Ta wannan ɓangaren ne kaɗai muke neman gudunmuwarku mu ma don yadda za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu nishaɗantarwa. AMD TV Hausa tana godiya a dangane da yadda masoyanta suke tiri-tiri da ita. AMD TV Hausa ta masu saurarenta ce, ta kuma kowa da kowa ce. MDTV Hausa tana godiya a gare ku.